To kamar wannan duk yana tafiya ɗaya da masu sana'an POS kenan misali.
Eh, su masu sana'an POS ai su ma suna cire ladan su ne.
Eh, haka.
Maimakon ka je banki ka yi layi ka karɓi kuɗi, sai suka ɗauke maka. Wanda za ka iya shiga mota ne ka je yau, to gashi a kusa da kai.
Eh, haka.
Sai suka cire ladan su wannan da yarjejeniya ka sani.
Da yarjejeniya, haka.
Kuma ba bashi ba ne.
Ba bashi ba.
Kuɗinka ne za a ciro maka, maimakon a je a ce wane je ka ciro min kuɗi a banki misali. Watakila za ka bashi kuɗin mashin ko kuɗin mota, sai ya zama to shi ya bari ni in baka, amma zan cire ladana. Wannan ya halatta ai.
أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم وال
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akramakallah, tambaya na 17 yake cewa ni mai gyaran mota ne, wato bakanike. Ya ce na dawo gida da yamma, to maimakon ya wanka tun da jikin shi ya riga ya ɓaci da ɗan datti haka nan da shauransu, sai ya manta bai yi wankan ba, sai ya kwanta bacci. To sai kuma da asubahi ya waye gari da janaba. To ya yi wankan janaba, yake cewa to amma nan kuma tun da jikin shi da datti, in ya ƙara wanke jikin shi kuma da sabulu ya wanka kamar su biyu bayan ya yi janaban, sai ya wanka da sabulu ɗin, ya yi koko dai in ya wankan janaban shi kenan?
Haka ne ɗin ya yi.
Na.
Saboda shi wankan janaba shine wajibi.
Na.
Wanka kuma wancan na datti don jin daɗin jiki ne da lafiyan jiki. Idan ya yi na farillan, to kuma sai ya zo ya yi wancan wanda zai ji daɗin jikin shi ya yi.
To na'am.
Ba a yin farilla ne ya tsaya na'ibin
Na'am.
nafila.
To.
Amma wannan shi farilla in ya yi, shi kenan. Ko ya tsaya ya gama sallolin shi wanda yake bin su, sannan ya zo ya na wajibi ɗin.
To shi na jin yana nufin kawai a lokaci ɗaya ne in ya gama wankan janaban kawai sai
To ya yi, ya gama wankan janaban sai na wajibi. Wancan ba a so a sa sabulu. Wancan ruwa ne zalla ya gama. Sai kuma ya yi na sabulu ɗin ya yi.
Madalla. To na. Tambaya na 18 ya ce, akramakallah, shin ya halatta mutum ya jujjuya kuɗin da aka bashi ajiya? Wato an bashi ajiyan kuɗi ne sai ya je ya kasuwanci da shi na jujjuyawa.
Kamar yadda ya zo a shari'a misali, aka baka kuɗi na marayu ko wani ya baka ajiya, musamman dai inda aka fi magana akan na marayu.
Na'am. Na'am. Marayu, na'am.
To idan ka ajiye kuɗin nan kullum a ɗiba a ba maraya, a ɗiba a ba kaza, zai ƙare.
Na'am.
To sai hadisi ya ce ku yi kasuwanci da dukiyar nan da aka ba ku na maraya, kar ku bari zakka ya cinye shi.
Na'am.
To in an baka kuɗi ajiya, mai shi ya yarda ko bai yarda ba, in ya yarda ya ce ka je ka yi kasuwanci da shi, wannan ba matsala.
Na'am. Na'am. To.
In ka samu riban naka ne.
Na'am.
Sai mutum ya baka ajiya, bai ce ka je ka yi kasuwanci da shi ba, sai ka ɗauka ka je ka yi kasuwanci da shi.
Na'am.
To a nan matsalar da ake samu, in an yi asara shi mai kuɗin bai yi asara ba.
To na'am.
Kai kai asara.
Na'am.
Amma riba naka ne.
Na'am.
Amma inda izinin sa ne ce je ka yi kasuwanci da shi, in ka samu ka bani, ko zan karɓa lokaci kaza, kai kasuwancin.
Na'am.
To ai kaga da izinin sa. To shikenan, in an zo an samu asara yanzu shi ma ta shafe shi.
To na'am.
Amma wani ajiye min wannan dukiya, shikenan sai ka ga kai to ai dama na daɗe ina neman jari ban samu ba, ba da izinin sa ba. Sai ka ɗauki kuɗin ka je ka yi kasuwanci da shi. To in ta dawo lafiya, riba naka, kuɗi na shi.
To.
Idan ko an yi asara, to asara naka, sai ka mayar mashi da kuɗin shi.
To kenan yanzu a shari'a bai yi laifi ba duk da ba da izinin mai kuɗi ba ya je na mai kasuwanci.
Ai abin da amana shari'a take nema ai aminci ne.
To.
Ai amana yake sa a baka ajiya.
To eh, haka.
Tun da an baka amana, amana nan na hannunka. Ai ne abin da aka mana ka mai da amana ne. Saboda wannan abin da ka yi, in ka je ka yi kasuwanci da shi ka samu riba, naka ne. Saboda an baka amana.
To yardan da ya shiga tsakani.
Yardan da ya shiga tsakani.
Ya iya jujjuyawa. To akramakallah, na ce akwai wani abu da wani irin kasuwanci da bankuna suke yi na musulunci, wa'insu daga ciki suna kiran shi ijaza service. Hanya ne da suke maimakon su nemi kuɗi ta hanyoyin riba, to shine suke dan fitar da wa'innan 'yan dabarbarun haka. Wato ijara service, kamar misali mutum ne ma'aikacin gwamnati, Sai ya kasance yana da 'ya'ya suna makarantar boko, ko gidan da yake zaune gidan haya ne. To shi bai da kuɗin da zai biya gidan haya, ko bai da kuɗin da zai biya ma yara kuɗin makaranta. To wai sai su wannan Jaiz Bank ɗin zai je daidaita da su, yana da account a wajen su, ta ciki ake turo mashi albashin shi misali. To sai ya daidaita da su, su sai su ce to me za ka yi? Sai ce zai je ba da kuɗin hayan gidan shi ne ko zai biya kuɗin yaran makaranta. To sai su ɗauki kuɗin su su je su biya mashi kuɗin makarantan ko kuma kuɗin hayan gidan misali. Sai kuma su zo daga baya suna cira a cikin asusun shi, kamar duk wata wata suna cira wa'insu percentage a cikin wato albashin shi da yake shigowa, har zuwa wani lokaci ma cikin wannan cirewan za su cire abin da ya fi wanda suka mai biya na makarantan ko na hayan a zuwan wai kamar ko kuɗin service ɗin da suka yi mashi, ma'ana sun mai aiki sun biya ko. To wannan dabaran ba wani mushkila?
To shi dai Abin da ake ce ma riba. Mutum ya ɗauki kuɗi ya baka adadi kaza, in ka zo biya ka ƙara masa. Kamar yadda an san harkokin banki haka suke, yadda nasara so kawo. Sai aka fito da wannan banki wai shi Jaiz Bank, bankin musulunci. Kuka yarjejeniya da su, za su baka kuɗi bashi don ka biya gida ko ka biya yaran makaranta.
Eh, kamar su za su je su za su biya ɗin.
Eh, su za su biya misali. Ko su biya maka ko ka biya, ɗaya ne. Sai zamo za su dinga cirewa a cikin albashinka kaza har kuɗin su ya dawo wajenka. To in ya zama daidai da daidai, ya halatta. Amma in ya zamo ya wuce ko za a ɗora musu wani abu a kai, bai halatta ba. Sai dai kamar yadda aka ce, idan ya zama su ɗin Jaiz Bank suna da wani 'yar wahala da za su yi a ciki. Misali wani aiki za su yi wanda ba kai za ka yi ba, wanda ya kamata a biya su. To wannan sai a biya su daban, ba cikin wannan ainihin bashin ba. Ba za a haɗa da bashin ba.
Na gane.
Shi dai bashin kar ya zamo an baka 10,000 ana jiran 11 wurin ka. Ala kulli halin ko ta wani sashi haramun ne, riba ne.
To kenan kamar shi a wannan yanayi za su iya la'akari da cewa su suka yi hidiman ɗaukan kuɗin, suka je suka biya maka kuɗin haya ko kuɗin gida, wannan sai zamo kamar sun maka aiki kenan.
Kamar sun maka aiki kenan. Kai ka biya su ladan.
Sai a biya su ladan.
A biya su ladan.
To da ake ciccirewa misali, za a yi ta cirewa wata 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 har su cire a ciki har da ladan su din. To biyan kamar to wannan bai zama Eh, to haka.
Ai misali ai ka yarda. Ka sani kuma ka yarda.
Eh, an haka ne.
In ka sani ka yarda, ba wani magana.
To wannan dan hidima dai da suka yi a tsakani ya halatta masu su ci wani abu kamar ladan hidiman su.
Wannan ɗan hidima da suka yi a tsakani. Yawwa, don dama A cikin shari'a sun ce kamar dirhami 2, kamar misali, kamar a ce an baka 10,000 ana neman 11, aka ce haramun ne. To amma in ya wuce misali 10,000, wani hidiman da za a yi maka ₦100 ne ko 200, wannan ya halatta.
Na'am. To kamar wannan duk yana tafiya ɗaya da masu sana'an POS kenan misali.
Eh, su masu sana'an POS ai su ma suna cire ladan su ne.
Eh, haka.
Maimakon ka je banki ka yi layi ka karɓi kuɗi, sai suka ɗauke maka wanda za ka iya shiga mota ne ka je yau, to gashi a kusa da kai.
Eh, haka.
Sai suka cire ladan su wannan da yarjejeniya ka sani.
Da yarjejeniya, haka.
Kuma ba bashi ba ne.
Ba bashi ba.
Kuɗinka ne za a ciro maka, maimakon a je a ce wani je ka ciro min kuɗi a banki misali, wataƙila za ka bashi kuɗin mashin ko kuɗin mota, sai zama to shi ya bari ni in baka, amma zan cire ladana. Wannan ya halatta, ai shi wannan ba bashi ba ne.
To, lada.
Aiki ne ka sa shi ya ciro maka kuma ka biya shi.
To, akramakallah, na ce akwai kuma wani abu kamar wani kakara da ake yi yanzu. Misali mota ko waya ko wani abu. To shi ɗan kasuwan da zai siya abu a hannun naka sai ya ce ka ci ko kaza ya baka na sama da ita. Amma ba zai gaya mutum kuɗin ainihin shi nashi ɗin wannan kaya, kamar waya ko mota, ba zai gaya mashi kuɗin wayan nashi ko kuɗin mota, zai ce cika min ₦20,000 sai in baka wannan da take gaba da ita.
Bai daidai ba a shari'a.
To na'am.
Idan misali nawa 20,000 ne, naka 60,000, sai ce to na yi maka naka kuɗi dubu kaza, ka yadda? Eh, na yadda. To yanzu nawa akan dubu kaza, ci komi.
Ci komai.
Wannan shine shari'a.
Sai an yi wannan bayani.
Ba sai an yi wannan bayani. Ba kawai cewa dole ne ce na karɓi naka a kaza, ka yadda tukunna. Na karɓi naka a kaza, ka yadda? Eh, na yadda. To shikenan. To ni kuma nawa gashi zan sayar maka a kaza, to ka ci ko mun kaza. Wannan shine hanya madaidaici.
To kenan duk lokacin da aka irin wannan kasuwanci, in ba a faɗi kuɗin Na wanda za a siya din ba ko in ce kuɗin wanda shi zai yi kakaran ba an yi.
An yi abin nan ba daidai ba ne.
To na tambaya na 19 ya ce, akaramakallahu, na je wata ƙasa ce, a can ƙasan kuma idan na bi sallan jam'i na tashi ina ranko, kamar misali ya samu raka'a biyu sai ya tashi yana biyan raka'a biyu da ya shaura aka tsere masa a cikin sallah. To in wayansu sun zo kuma sun same shi, shi yana rankon nan, sai su bi shi, su ma kuma wai shi ma sai ya zama ya ƙara zama limami kenan da sauransu.
Wato shi masbuki ne.
Ya masabuki haka.
Ma'ana an riga shi da wasu raka'o'i. Idan limaminsa ya sallame zai tashi ya ciko nasa.
Haka.
To sai kuma wasu suka zo suka same shi yana ciko nashi.
yana Cikowa ne.
Su kuma suka bi shi.
sai suka Bi shi.
To a mazhaban Malikanci bai yi ba.
To na.
Tunda shi ya yi koyi da wani liman ne, ba shi kaɗai ya faɗi sallansa ba. Saboda haka bai halatta su yi koyi da shi su cika. Shi yana cika wanda aka tsere masa, su kuma su gama su cika wanda aka tsere masu. To wannan bai yi ba. Idan dai an same shi ya yi koyi da liman ne yana cika nasa, to sai ishara cewa a'a, shi ma yana cika ta sallan shi ne. Wannan a mazhaban Malika haka yake. Amma akwai wasu mazhabobi da mai yiwuwa su yi magana haka, amma mu dai abin da muka sani a fikihun Maliku haka yake.
To na fahimta. Tambaya na 20 ya ce, wai mutum ne lokacin zakansa ya yi, yana da kuɗi ya kai nisabi kuma ya samu shekara cikakkiya. To maimakon ya fitar da zakansa ya ce bari ya bari sai watan azumi ya fitar, ko yana ganin kila an fitar da zakka a lokacin azumi ko kwaɗayin ladan ya fi nauyi ne. To wannan ya yi daidai?
A'a, wannan bai daidai ba. Shekara haulan kamilan mulkan kamilan. Shekara cikakke, mulki cikakke. Daga ran da shekara ya cika ɗin nan, dole fidda zakka. Ya rage kuma yadda zai raba. Ya rage yadda zai raba. Abin da yake faruwa nan, idan bai fidda zakkan ba, bayan shekara ya cika ya ce sai azumi, asara ya samu kuɗin, to zakka na kan shi bashi.
To na.
Daga inda ya kai shekara, maimakon ya fidda zakkan bai fidda ba, sai ce bari in ɗaga in kai shi zuwa lokaci kaza saboda ya fi a lokacin nan. To tabbas in wani abu ya samu kuɗin, zakka ya hau kan shi, biya ya hau kan shi. To kuma ba zai canza shekaran ba, don in baɗi ya zo ba zai ce kuma yanzu na maida zakkan lokacin Ramadana ba. Amma yana iya ware zakkan sai je ajiye ta a wani wuri. Lokacin Azumin ya zo sai ya raba.
azumi.
Yawwa.
Saboda gudun asara.
Kamar yadda kaga a fikihu aka ce, misali mutum ne ya zo ga dukiyan zakkansa, sai ya tara, sai ce ga nawa, ga na zakka, sai ɗauki na zakkan, ai bai raba ba. Barawo sai sace na zakkan, nashi nana ya bi da wani zakka ba, gashi dai bai raba ba, amma ya ware na zakka ne, yana jiran Allah ya kai mu gobe an raba, sai aka samu barawo ya zo ya ɗauke shi kenan ya tafi abin shi, shi kuma zakka kansa. To wa bil akasi kuma ya ware zakkan ya aje, ya ware nashi ya aje, sai aka sace nashi, to dole ya ba da zakka.
To sai ya kwashe ya tashi ba ko sisi.
Ya tashi ba to ko ya shiga cikin masu cin zakkan ba.
To auto yanzu to kenan ya halatta shi ya ci wannan, ya ce a madadin ya zama fakiri ke.
Ai daudan shi ne riga cire, ai ba zai ci ba.
To.
A shari'a dole ya ba da ita.
Zai bayar.
Zai ba da ita, ai ba na shi bane, na Allah ne, ba zai ci komai a ciki ba.
Komai ba zai ci a To madalla. To sai nake cewa kenan dai yanzu dai shi dai da zaran mutum ya samu kuɗi ya fara lissafi yau.
Ya ba da lissafi yawai shekara daidai.
Shekara ɗaya uwar haka.
Yawwa, to zakka ya waje ba a kansa.
Ba maganar a jinkirta sai
Maganar sai idan ya ware zakka. Misali yanzu kana iya wani ƙasa, kana wani ƙasa, ka ware zakkan, kila can ƙasan mawadata ne, ya halatta ka aiko gida.
Eh, haka.
Yawwa, to sai zamo baka sami zuwa gidan ba har zuwa wani lokaci, ko kuwa kana son an fi buƙata da shi a lokaci kaza, sai ka buɗe ka ajiye. A sanin ka dai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin Allah ne wanda ya raba. To saboda ga lokacin na yi sai ka ɗauka ka ba su.
To tambaya na 21, shi ma wannan mai tambaya kusan tambayan shi ya shige ya ko da kina da alaka da wancan. Shi ya ce wai dole ne idan mutum zai fitar da zakka sai ya rarraba mu mutane da yawa, ba za a samu mutum ɗaya ko mutum biyu a bashi dukiya mai nauyi ba, kila ya kasuwanci ya ginu, amma sai a rarraba kaɗan kaɗan ta yadda mutane da ba za su iya moran shi ko su ginu da kasuwanci ba.
Shi da ya zakkan nan da aka ce a ba Nau'i wajen mutum takwas, ba wai dole sai ka haɗa mutum takwas. Miskini, fakiri, amili na alaiha, mu'allafatu qulubuhum, wanda Qur'ani ya faɗa. Kana iya ba sashi ɗaya. Kuma ba a ƙayyade cewa zakkan nan ka ba mutum kaɗan ko ka ba shi da yawa ba, gwargwadon yawan dukiyanka. In akwai wani makusancinka dukiyan shi ya karye da sauransu, kana iya ɗiban wani abu mai kauri ka ba shi ya je ta sana'a, tunda ba a ƙayyade cewa in kuɗin ka ya kai kaza ka ba wani kaza ba. Kai dai ana son da ka ba su nufi akalla mutum uku. Ko da za ka raba mutum uku ne yan uwanka su je su yi kasuwancin su, wannan ya halatta.
To kamar yanzu aka makalla sai ya tattara dukiyan zakan gaba ɗaya sa mutum ɗaya cikin wa'annan dangogin da aka ce a basu zakka, kawai duka sai ya bashi komai yawan kuɗin.
Ya ce ya je ya raba ko ce?
A kawai ya bashi zakka shi To.
To ai ta yi ita ma. Ta yi.
To madalla. Yau wani tambaya na 22 yake cewa, akramakallahu, shin idan mutum ya mutu ya bar mata da ciki, an ce da zaran ta haihu ta kabanta ya ƙare, to shi nake so ya samu, haka abin yake koko?
Eh, shine risala ce iddatu hamil wa hamliha. Alqur'ani ya ce wa iddatuhunna an yal'ana amlahunna. Mata masu ciki iddansu da zaran sun haihu an gama. Misali, sai aka ce yau tana da ciki, ciki na gab da haihuwa, sai mijin ya rasu. To miji na rasuwa, kamin a binne shi sai ta haihu, ta gama ita. Yana iya ma ran suna ta aure wani abinta. Hannun malamai suka ce kamar yadda misali ya halatta mata ta wanke mijinta yana gawa, ya halatta namiji ya wanke matansa yana gawa. To sai ya zamo ta haihu. Da ta haihu, ai aure ya kare tsakaninsu.
Ƙare haka.
Sai malamai suka ce, "Ah, to ta wanke shi a wannan hali tunda ta riga ta haihu, aure ya ƙare, ko ba za ta wanke shi ba?" Malamai suka ce tunda aure ya ƙare ba za ta wanke shi ba. Wasu suka ce to ai mutuwa ne ya raba ta wanke shi. Yawwa, ma'ana dai randa ya rasu ta haihu, idan ta ya ƙare. Kwana nawa ta yi, idan ta ya ƙare, ita ba za ta jira sauran mata masu ta kama ba.
To aka maka kamar wanda ya mutu kuma ya bar mace, sai aka samu tana da kwantaccen ciki ne haka. To an na ji an ce kamar malamai sun yi saɓani, an ce an ƙayyade wani lokaci da za ta kai da wannan kwantaccen ciki din, sai a ce a hukunta kamar babu cikin misali. To tambaya dai na magana dai na farko da nake so shine a bayyana, a fayyace mana shine, za ta yi ta zama ne komin tsawon lokaci da kwantaccen cikin nan bata fita ta kaba ba?
Shi kwantaccen ciki malamai sun yi saɓani a kai, amma ba ƙur'ani ya kawo shi ba, shi ya kawo saɓani ɗin.
To na.
Cewa ciki kwantacce yakan kai shekara 2 kamun ya fita. Wasu suka ce yakan kai shekara 4. A nan shekara 4 nan na Malikiya suka ɗauka cewa idan mace mijinta ya mutu, ana tunanin tana da ciki kwantacce, to ba za ta yi aure ba har shekara 4 nan. Sai shekara 4 ya yi, idan cikin ya fita, abinda ake so dai ciki ya fita tare da ita. In ya fita sai ta yi aure, in bai fita ba, ba za ta yi aure ba har sai ya fita komin tsawon lokacin shi. To nan ne suka kaide. Shafi'awa suka ce iyakan shekara 2, amma wannan ijtihadi ne. Malikawa suka ce tsawonsa shekara 4. To amma an ka duba littafin Alkawani na fi ahkami shari'a, shi ya ce yakan iya zama har wata, har shekara 6, har shekara 7 yana iya. Amma dai mafi shahara a malikanci, wa ciki yakan zauna kwantacce wata shekara 4, bayan shekara 4 ko yakan fita. Kaga zamanin da kenan, lokacin da babu abubuwa na ci gaba yanzu. To yanzu tun yake akwai abubuwa na ci gaba, kwantaccen akwai shi, za a je a scanning a duba a gani akwai shi. In ya kai shekara 4 nan, ana iya yin operation a cire shi. Abinda shari'a dai bata yadda ba, kada cikin wani ya je gidan wani ko dan wani ya je wani. In dai har ya fita, ko dan ya fita cikakki, ko wani abu wanda yake nuna cewa ɗa ne, ko gudan jini ko gudan tsoka, ko ya mutu ya lalace, in ya fita ta gama kenan.
To kenan ko da suka ce misali Malikawa da sauran ijtihadin, amma su Malika suka ce shekara 4. To yanzu in aka shekara 4 misali, kamar da za mu kaddara ba kayan zamani din, kuma cikin bai fita ba, har yanzu ba auren?
Ai Ba ta yi auren ba.
Ko da har abada, har ƙarshen rayuwanta misali?
Eh, to bai cika zama wahala, sai a ta neman magani.
To na.
In an nemi magani har sai ya fita, ko da akwai magungunan da ake yi.
Na'am. To tambaya na 23 yake cewa mutum ne ya ce wa matarsa idan ta aikata kaza a bakin aurenta, sai kuma ta aikata din. To wai auren ya rabu gaba ɗaya kenan ko akwai gyara? Za a iya
A'a, to ai shi akwai aure sarihi, shika sarihi, akwai muhtamili. Kuma ana tambayan shi adadi. Misali, mutum in ya ce na sake ki, ba wata magana, shika ya saku. Amma in bai ce ɗaya ko biyu ko uku ba, sai a ɗauka ɗaya. In an tambaye shi abin da ya fassara shi ne wannan sarihi kenan. To amma a bakin aurenki, a bakin aurenki, a Hausance cewa ya sake ta ne. In kin yi abu kaza na sake ki, a Hausa dai, a bakin aurenki ne. Ko kuma akwai misali, in kin yi wannan kaman ba ma ki da aure a kanki. In kin yi wannan kaman ba ki da aure a kanki, shi ma mutamili ne. To wannan sai ya ce to ta yi abin da ka ce kar ta yi. Shika nawa kake nufi a bakin aurenta? To in yana da buƙatar sai ce ɗaya ne, sai a gyara sauran biyun. In ko bai da buƙatar da ya ce shi dai ya riga ya faɗa, ko a cikin hujjina ni na riga na faɗa ba ruwana. To wannan ɗin ya ja masa matsala. Cewa na riga na ce a bakin aurenta ba ruwana. To ya ce to tun da ba ruwanka to uku. To idan ya dawo ya huce yana ce, ya ce yana son ɗaya ne, ya ce a tun da ka ce, ya ce wallahi ɗaya nake nufi, wallahi ɗaya na yi fushi ne. To sai a bar shi tun da bai hurta ba. Sai a sake dawowa da auren su.
Wato kenan tun da ya ce a bakin aurenta, to ana la'akari da al'adarmu a nan ne.
Al'ada ne.
Wato tunda al'adan Bahaushe kamar ba yana nufin wai sun rabu ne gaba ɗaya ba, shika uku ne ba.
A bakin aurenki, a bakin aurenki shika ne da Hausa. Sai dai ya fassara ɗaya yake nufi ko biyu ko uku.
Wannan bai zama kamar shika uku.
Wannan bai zama kamar shika uku ba. Kamar yadda na ce maka, da zai ce na sake ki kurum ya shiru, bai ce uku ba, bai ce biyu ba, to kawai za a ɗauke shi ɗaya ne.
Na'am. To kenan dai akwai gyara, za a gyara.
Za a iya gyara.
To madalla. Tambaya na 24 yake cewa wai ina so malam ya gaya mashi hukuncin masu sayar da kayan maye kamar irin su wiwi haka da codeine, abin da yake bugarwa haka. Da bai ce giya ba, amma dai kayan da suke saka maye dai ke so.
Ai shi abin da ake ce ma khamru, kullu ma khamara al-aqala. Ba wai giya shine khamru ba. Karka cewa giya sunan shi giya shine haramu. Duk abin da zai kauda hankali. In ka sha solution ya kauda maka da hankali, sunan shi giya. In ka sha bula ya kauda maka da hankali, sunan shi giya. Kai ko tsumi ka sha wanda zai bugar, in dai ya bugar, sunan shi giya. Shi khamru ma'anansa abin da ya jirkita hankali, wanda ba daga Allah ba, kai ka siye shi ya jirkita maka hankali, to sunan shi giya. Saboda haka su solution, su codeine da sauransu, duk mutumin da ya sha ya fita cikin hankalinsa, hukuncin su ɗaya da giya.
Na'am. To malam. To saboda sai tambaya na 25 yake cewa, akramakallahu, mutum ne ke da filin saidawa. Fili yana so ya siyar, sai coci suka zo suka ce za su siya wannan filin. Kila za su gina coci ne ko kuwa yanzu abu na ibadunsu. Ya ce to shi a matsayin shi na musulmi ya halatta ya sayar ma coci, mutanen coci fili su gina?
To a babin cinikayya, kowane irin mutum za ka iya sayar ma kayanka. Ya zo ya ce yana so zai saya da sauransu. To a babin kuma in a wani wuri ne filin yake tukunna. In filin yana tsakiyar musulmi ne, gaban musulmi, bayan musulmi, ko ina musulmi, to wannan bai halatta ba, don za ka shigar da addinin da ba shi a wurin ba. Amma sai zama wurin yana can wani wuri ne, dama kusa da anna ne, kusa da coci ne, ka sayar masu, ciniki ne, su yi abin da za su yi.
To yanzu misali kamar filin yana jikin coci kenan.
Yawwa, yana jikin coci, shi kenan.
Sai da suna so su kara da harabansu.
Yawwa, kamar yadda kai ma ba za ka yi masallaci a wurin
ba.
Sai ka sayar musu. Babin cinikayya, ka yi ciniki da kowane irin mutum. Ka gane, idan munasaban wurin dama yana wurin su ne, naka ne a wurin su ne, sai da musu. Amma idan naka ne kuma a wurinka a cikin musulmi, to bai halatta ka sayar musu a da'irar musulmi su zo su yi a wannan ba.
To madalla.
Tambaya na 26 ke cewa, akaramakallahu, na wayi gari da janaba kuma ana tsananin sanyi, wato da asubahi kenan, ya tashi da asubahi ya ga janaba a tare da shi, kuma ana tsananin sanyi, gashi bai da ruwan zafi, kuma shi ba zai iya amfani da ruwan sanyi ba saboda larura. To yake cewa wai zai yi alola ne ya yi sallah, ko kuma zai bari sai gari ya waye rana fatse-fatse in ya yi wanka sannan ne sai ya yi sallan? Wanne ne?
Shi dama an kawo ruhusa, sauƙi akan wannan. Lokacin da mutum ya tashi irin wannan lalura ya same shi, sanyi ya yawa, bai da alan da zai dafa ruwa, ko kuma a'a da ruwan ma, amma idan ya yi amfani da ruwan zai ja masa ciwo wanda sai ya kwantar da shi, ko kuma a'a yana da wani ciwo a jikinsa wanda in ya taɓa ruwan sanyin nan zai zama masa cuta. To shari'a ta yi masa rangwame, ba alola zai yi ba, zai yi taimama ne. Zai ce na Allah na niyan taimaman neman halatta sallah daga hadasil akbar, Allahumma inni nawaitu istibahata salati min al hadasil akbar. Shi zai yi niyya. To shi kenan sai ya taimama ya buga ƙasa, sai ya ba da farillan sallansa a ciki. Amma fa bai ɗauke janaban ba, neman halatta sallah ne kawai. Lokacin sallah yi, ga alolin da ake bi a sallan bai yi ba, to sai ya yi wannan. To idan ya samu alan ya dafa ruwa ko ya abun nan, sai ya wanka, ci da ibadansa. Wancan sallah kuma da ya yi ba zai mai da ba.
Na'am, ba daidai ba ne dai ya bar sallan zuwa rana.
Ba daidai ne Sai zuwa rana Ya yi wankan ba.
in ya yi wanka. To dole ya gabatar da shi a cikin To na'am, da ƙarƙashin wannan, akramakallah, wani ne shi ma yana tambaya, ya turo da yake cewa mutum in yayi bayan gida, yanzu misali ce yana kan in yayi bayan gida sai ya tsarki ya wanke gabansa da dubura.
Ya gabatar da shi.
To daga baya kuma ya ƙara shiga bayan gida ɗin kuma, amma dai bori kawai yayi ko ya ɗan yi tusa ko na abu dai haka da shirin su, shine ke faɗin cewa amma dai in ya wanke gaban kawai ya ba sai ya haɗa da dubura ɗin ba, nufin shi dai in an yi bori kawai tsarkin fitsari za a yi musu koko har da ba?
A shi abubuwa da suke fita min al-makharijai ne, mafita biyu dai, ko dubura ko al'aura. Idan bayan gida ya fita a dubura aka wanke so ɗaya, ka tabbatar da ba komi, shi yasa akan ce ka san shi duburan kamar balambalo ne haka, sai ka sake shi. Idan ka sake shi, duk abin da yake ciki ka wanke, ka yi tsarki na al'aura, ya yi. Ko ka yi tusa tusa, ba a mashi wannan tsarkin. Amma bawali in ka yi shine ake so ka taɓa ruwa. Idan ka je yin bawalin, misali bayan ka gama wankewa sai bawali ya same ka, sai ka je kana bawalin sai tusa ya fito, to wannan tusan bai wajabta maka ka wanke duburan ba. A'a, al'auran kawai za ka wanke, ka sa mashi ruwa, ka tashi abinka.
To wannan dai tambaya na 27 yake cewa shin akwai wani abin da ake karantawa ne idan za a yi alola? To ban sani ba, yana nufin ko ana wani addu'o'i ne ko niyya yake nufi ne?
Akwai addu'o'i mana. Misali na farko, shi alola akwai sunna, akwai farilla. Idan za ka yi alwala, da farko za ka yi niyyar nawaitu sunan salati ne. Don za ka fara da wanke hannu da kurkure baki da sauransu. Ba zai zama farilla ba sai lokacin da ka zo fuska ne har zuwa ƙarshe, shine za ka ce ka yi niyyar farillan alwala. Amma da farko duk abin da za ka wanke har zuwa fuska, waɗannan sunna ne. Daga fuska har zuwa ƙasa, wannan farilla ne. Sai dai akwai wasu addu'o'i da ake yi, kamar in ka zo fuska ka ce Allahumma bayyir wajhi bi nur wajhika, Allah ka haska fuska na da sauransu. In ka zo hannun dama ka ce Allah ka bani littafi na ta hannun dama. In ka zo hannun hagu ka ce Allah ka tsare ni kar in shiga wuta, kar ka bani littafi na ta hannun hagu. In ka zo kafa sai ka ce ni ina neman tsari gare ka kan in zame akan siradi na hagu. To irin wannan. To idan ka zo kunni ma zaka ce Allahumma asmi'ni munadiyal jannati ma al-abrar, Allah ka jiyar da ni makirayin aljanna tare da mutanen kirki. To haka nan hanci ma shi ma akwai irin nashi. Waɗannan yana nan, amma duka ba wajibobi ba ne.
To wannan to kaman an gama fa akan yi addu'a.
In an gama sai a ce ashhadu an la ilaha illallah Wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shikenan, duk wanda ya faɗi haka an ce an buɗe mashi ƙofofin aljanna.
To akramakallah, nan ce niyya, idan mutum zai yi niyya na alula, da zaran zai fara ne zai kulla ne zai
Ai da ya ajiye ruwan, zai ɗibi ruwan, zai ce nawaitu sunan salati, bismillah, Allahu akbar, sunan lulu, na niyan sunnonin alula, ko da Hausa, na niyan sunnonin alula, sai ya fara ɗiba, sai ya wanke hannu. To yana in ya zo fuska sai ce nawaitu fara'il lulu, ko ya faɗa a baki ko ya kulla a zuciya, duk yayi.
To duka biyun dai, da na farkon da na wanke wajen wanke fuska, ba dole sai yayi lafazi ba, in ya kulla a zuciya ma yayi.
Wa talaffuz biha wasi'un, shin lafazi da niyya ya halatta, amma in ka kulla a zuciya ko baka faɗa a bakin ba yayi.
To alhamdulillah, mun kawo ƙarshen tambayoyinmu. Insha Allah za mu haɗu a sati na gaba. Lafiya.